Assalamu alaikum warahmatullah. Amma an kama Mikiya a Libya, har ana zancen an hidda shi daga Libya cikin gaugawa. Wannan kira ne ga mutane wanda muka ji an ce akwai hannunsu a kama Mikiya nan, sannan kuma kira ga matasa a yau Nijar kinmu nan akwai abun da gaskiya hukumar mu ya kamata ta kiyaye. Ga wanda bai san Mikiya ba, Mikiya matashi ne a zamne a Libya, yana gwagwarmayan shi dan ƙasa, yana Libya, shahararre ne a TikTok, yawanci a TikTok dai ba wanda bai san Mikiya ba. Sai muka ji cewa ranar 20 ko ranar 21 ambassade kin Niger a Libya ta kama wannan matashin da ake kira Mikiya, kuma har ma ana zancen yanzu an fidda shi. A tambayoyi da muka yi ga wasu makusantan shi, muka ji an ce wai ambassadrice kin Niger a Cote d'Ivoire ita ta yi porter plainte kin shi. Wannan ça reste à vérifier, muna cikin bincike mu ji tabbacin cewa abu ne da gaske ne ko kuma wani daban ne yasa aka kama Mikiya. Idan ya tabbata cewa akwai hannun ambassadrice kin Niger a Cote d'Ivoire ko kuma akwai hannun wasu ma'ikwanta na Niger a cikin Niger wanda suke ga cewa Mikiya ya hito ya zage su ko ya wata magana mara daɗi a wurin su, to gaskiya nan ne babban magana. Amma zagi, kullum muna faɗa ma matasanmu na cewa zagi ko tsakanin abokani ba shi da kyau, balantana ma ka riƙa zagin wani babba mai muƙami. Amma a wurin nan shine kullum amma role kin babban mutum yake zuwa da sagesse kin babban mutum take zuwa. Idan wani matashi yau ya hito ya zagi wani mutum, ya zagi wani haut responsable kinmu na Niger, ba zan mu zo mu ce bai yi laifi ba, amma yana da kyau a diba hanyoyi wanda za a ja kunnen wannan mutumin ba tare da wai an ɗauke shi an yi imprisoning shi ba, musamman ma yana ƙasashen waje yana neman abincin shi, a ɓata mishi rayuwar shi, a ɓata mishi rayuwar duka abun da yake yi, ta yi shine ma source kin abun da amfanin shi a gida suke samu. Idan tabbaci ne akwai hannun ambassadrice kin Niger a Cote d'Ivoire ta yi porter plainte a kama Mikiya da aka yi a Libya, yanzu sai mu yi imaginan cewa ambassadrice kin Niger a zamna a Abidjan, amma wani matashi ya yi abu a Libya ta sa an yi porter plainte an kama shi. Amma a lokacin da akwai mutane a cikin Abidjan wanda suna ma zuwa ambassade a bironta tana ganin su, wanda suna cin zarafin shugaban ƙasa, wanda suna fatan Niger ta ƙone, wanda suna yin duka makirci don su ɓata tafiyan ƙasar mu Niger a Cote d'Ivoire kin en général, a Abidjan kin musamman ma. Har akwai kwanakin bayan nan da wani shahararren mutum mai wanda yake kiran kanshi sarkin wayan arewa ya hito ya ƙaryata General Tchiani, kamar ya ne ambassadrice ba ta yi porter plainte bisa mutanen da a gabanta a Abidjan, amma ta yi porter plainte a Mikiya kawai dawan ya zage ta. Abu ne yana nuna kenan cewa ita mutuncinta da karamanta a ambassadrice ita a mace ya himmata mutuncin shugaban ƙasa, ya himmata mutuncin ƙasarmu ta Niger, tunda da aka zage shugaban ƙasarmu ba mu gani ta ɗauki wasu matakai na kirki ba. Sannan kuma cikin group na 'yan Cote d'Ivoire daban-daban wanda suke zage-zage, suna zagin shugaban ƙasa, suna zagin ƙasarmu, suna fatan ƙasarmu ta ɓace, ta gani ta ji, amma ba ta ɗauki musu mataki ba. Ta je can ta ɗauki mataki ga wani wanda yake nesa da ita a dubunan kilometer. Menene kenan yanzu message kin da ambassador take so ta ba da? Kullum ina cewa idan ya tabbata da cewa akwai hannunta ne a cikin wannan abun, yana nuna da cewa kaman ko responsable kinmu, musamman ma wanda suke ƙasashen waje, suna aiki ne da ƙarhinsu don su riƙa ƙumsata ma mutanen ƙasa. Ambassade kin Niger a Libya, ta ya ne suka tashi cikin gaugawa, cikin duhu suka kama Mikiya har suka ma tada yanzu ana zancen su ya ma hita daga Libya? Anan fata ce kuma kira ne da muke fatan hukumar mu zata lura. Tun da zuwan CNSP a bisa mulki, tun da zuwansu, tun ranar su ta farko, babu a duniya baki ɗayanta matasa wanda suka kare Niger, musamman ma bisa réseaux sociaux, babu matasa kamar matasan Libya wanda suka ba da rayuwansu, wanda suka ba da lokacinsu, wanda suka ba da kuɗinsu da suke wahala suna samu don su yi protection ƙasarmu Niger, su ne matasan Libya. A gaban kuma wa'innan matasan, in ka zana mutum biyar ko mutum 10, dole sai ka sa Mikiya, shi wannan matashin da aka kama. Mikiya na da kurakuran shi da yawa, wannan tabbaci ne, kuma yana da kyau kullum a yi encadrer matasa, a ja kunnensu. Amma kuma Mikiya, abun da ya ma Niger, kariyan da ya ma Niger da shugabanninmu, ya kamata a ce an ɗaga mushi ƙafa wai dan ya zagi wani. Zagi ba shi da kyau ko ta yaya, amma kuma shi kuma babban da aka zaga normalement yana da buɗin zuciya, kuma yana da Ganewa na ƙwaƙwalwa na cewa position ce yake wanda tana ja mushi wasu zage-zage. Wannan inda gaske ne ambassadrice kin Niger a Cote d'Ivoire ita ta yi wannan porter plainte kin, kenan ta je ne ta faɗa a laifin da ambassadrice kin Niger a Egypt ta yi shekara guda ko shekara 2 da ta wuce, wanda ita ma ta sa aka kama wani matashi wanda sunan yana ɓace ta. Ku manyan ma'aikata ne, dignitén ku ta muku ko dignitén ƙasa. Duka yau wani babba, ina ƙara maimaitawa, duka babban da ba iya ɗaukan zagi a tafiyan ƙasa, to gaskiya bai cancanci wurin shi ba. Tunda dole ne in ka ɗauki responsibility tafiya da mutane, dole sai an zo ana sukan ka, dole ana yi maka magana, kuma wani bin baka iya controlling mutane gaba ɗaya ka ce wai sai ka zaɓi abin da za su faɗa ma. In an zage ka, haƙuri kake, duk da cewa zagi ba abun yi bane ga matasa. Nan hukuma, dan Allah muke kira, kar ku shiga conflict, kan hukumar Niger ta shiga conflict da matasa. A yau Niger kin musu wasan 15% matasa ne, kan Niger ku shiga conflict da matasa. Kama matasa a ruka rufe su ko a cikin gida ko a waje ba shawara bane, kuma wane ne yake baku ita. Matasa ne ma ya kamata mu yi a yi encadrer su, a koya musu, a sanar da su menene laifi, a yi sensibiliser. Kuma shine kullum muke ƙoƙari muna yi a bisa réseaux sociaux, mu riƙa fahimtar da matasa critique nan da ake yi, yaya ne ya kamata a yi critique ba tare da an yi zagi ba. Amma kuma a même yana da kyau hukuma da lattijawan ƙasarmu su gane da cewa fa kama kaman matasan nan, musamman ma influencer wanda suna da mutane da yawa a bayansu. Ta yaya ne yanzu hukumar mu za ta yi réagir idan ta ga dubunnan mutane? Mikiya, ga wanda bai sani ba, a bisa page shi ta TikTok ya kusa 'yan miliyon d'abonnés wanda yake da, yana da plus de 900 mil abonnés. Ta yaya ne za ku ce wa'annan matasan yanzu na Libya, musamman ma wanda suke bibiyan shi, idan su ma yanzu suka butsire suka je suka fara wani abu? Kan mu manta da cewa matasan Libya suna kofan ta'addanci, amma suka ce ba su shiga ta'addanci, Niger suke karewa. Yanzu ita ambassadrice da ta yi porter plainte, ko kuma in ma wane ne ya porter plainte akan Mikiya, baya tunanin cewa dubunnan mutanen da suke bin Mikiya yanzu za su ga da cewa kenan hukumar ma bata ra'ayinsu, bata tafiya da su, bata protection su, sai shi su koma suna yin wani ta'addanci ko suna bata tafiyan ƙasan tamu. Kira ne ga hukuma, ko me ake, muke fatan Mikiyan nan a sake shi ya je ya koma activitan shi, ba dan bai yi laifi ba, dan cewa mu yau Niger ba yaƙi da zage-zage dai bane hukumar mu ya kamata ta yi. Hukumar mu yaƙi da ta'addanci ne ya kamata ta yi, neman bunƙasa arziki ne ya kamata ta yi, tsaron ƙasa ne ya kamata ta yi. Idan matasa sun yi zage-zage, ba su ne za su hana hukumar mu tahiya ba. Responsible kin da wani matashi ya hito ya zage shi, yana iya yi mishi haƙuri, ko kuma in yana da ƙarfin ya porter plainte, kenan yana da ƙarfin ya sa a je ma wannan matashin a ja kunnen shi. Idan an ja kunnen matashi bai yi ba, lokacin nan sai a ɗauki mashi mataki. Amma ina ƙara maimaita da cewa kama kaman matasa ba shawara ba ce ga hukuma tamu ta Niger. Da fatan Niger, hukumar mu kuma da duka responsible, zan mu nisanci conflict da matasanmu na Niger, tunda zan mu buɗe wata ƙofa ce mara kyau wanda déjà muna da yaƙi da ta'addanci, kuma yanzu sai a je a ce hukuma wurin kama kaman da ta fara yi wai dan an zagi mutanenta, su ne zai zamanto mun buɗe ƙofa ga wayannan matasan su je su riƙa yin wani abu wanda ban mu fatan shi. Idan gaskiya akwai hannun ambassador kin Niger a Cote d'Ivoire, da fatan zata jaye wannan porter plainte kinta dan intérêt ƙasa, ba wai dan intérêt ta ba personnel. In akwai wani responsible a Niger wanda ya porter plainte bisa Mikiya, da fatan zai jaye an porter plainte kin shi, ba dan Mikiya bai yi laifi ba, ba dan wai ba a musu laifi ba, dan mu diba intérêt ƙasa. Mikiya influencer ne, akwai dubunnan matasa a bayan shi wanda yau in suka ji an kama shi an ƙuntata mashi nan, wallahi za su bujire ma ƙasar mu. Mu kuma ban mu buƙatan matasan mu yau su bujire ma ƙasar mu, su je suna wani tunanin ta'addanci ko kuma su je suna wani hayaniya. Matasa ne wanda mu yi musu adalci, sun yi protection ƙasar mu Niger. Kenan gyaran da suka yi yana da yawa fiye da laifin da suka yi, kuma da fatan zan mu gane wannan abun. Kira ne ga hukuma kuma kira ga matasa na cewa mu san yaya muke yin critique. Haƙƙinmu ne mu yi critiquen haut responsable kinmu, mu yi critiquen kowane babban ma'aikaci tun da ya zo ne don aiki, amma ba haƙƙinmu ba ne mu zuka zagin mutane, musamman ma manyan mutane ko ma cikin abokaninmu. Zagi uwa uba ba abun yi ba ne. Da fatan zan mu gyara gaba ɗaya halayenmu, da fatan hukuma kuma za ta gane da cewa fa mu nisanci conflict tare da matasa namu na Niger.
Allah ya kawo mana buɗin zuciya, musamman ma ga manyan ma'aikatanmu wanda suke ga zagi wanda ake yi musu personnel ya yi zagi da ake yi ma ƙasa, kuma suna ɗaukan mataki idan an zage su personnel, amma ba su ɗaukan mataki idan an zagi ƙasa ko shugaban ƙasa. Allah ya kawo mana gyara da wannan halin. Allah ya hiddo Mikiya kuma daga cikin abun da yake ciki, kuma matasanmu, Allah ya ƙara shiryan ku gaba ɗaya. Da fatan Nijar kinmun nan zan mu sa hannunmu cikin hannu don mu kare ta tare, kuma Allah ya samu dace.